Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Ga mu tare da 'Yar Mage, 'Yar Mage baki daɗin goyo, a wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 7 ga watan 9 shekara ta 2024. 'Yar Mage, za ka fafata dambe da Autan na Aisha.
Eh.
Duniya tana kallon ka, amma dai ka kalli kyamara kai wa masu kallo sallama kafin mu tsunduma cikin wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina bai da kowa, ban ƙyale kowa ba, kudu da arewa da gurmada.
'Yar Mage, ga ka shigo garin jihar Nasarawa, wannan gidan namu na Idris Ɓamɓarewa, domin fafata damban ka na ₦100,000 tsakaninka da Autan na Aisha. Shin damban ku da Autan na Aisha?
Damban mu biyu ce ina jin.
Damba biyu. To, 'Yar Mage, sai dai da alama ni ka san matsala na da kai. Duk sanda zan kira ka irin wannan fagen, sai in ganka ba kuzari.
Ya ba kuzari?
Allah ba kuzari, 'Yar Wannan alamu yana nuna kaman kana tsorata ne.
Ga ai ni dama haka nake. na wasa da dariya
Abu ɗaya sai dai Allah kaman tsorata, in ga kaman ka tsorata. Ka san a wancan lokacin da kai dambe da Autan na Aisha ka dan bashi wahalan nan. An ce lokacin bai goge ba, yanzu kuma ya goge.
To
Yanzu an ce kan ya kai kaci. To na san damban ku da Autan na Aisha, damban ku nawa da Autan na Aisha gaba ɗaya a duniya ne?
Na jin na ce ma ba ta wuce biyu.
Damba biyu? To gashi za ku yi damba a wannan gidan damba gobe Ladi, wanda ya daidai 9 ga watan, wanda ya daidai da 8 ga watan 9 shekara ta 2024, damban ₦100,000. Ya kake kallon wannan damban?
Insha Allah za a yi nasara.
Akwai nasara?
Insha Allah zan yi nasara kan shi insha Allah. Ai so biyu aka taɓa yi, wannan shine na uku.
Akwai kisa da
Kuma dama duka nan gidan ne, ba kisa gaskiya.
Ba kisa? Amma yanzu alama dai kamar kana dan jin tsoron
Insha Allah ina son kawo shi kai.
Eh, kana dan jin tsoron Aisha yanzu.
na tsoron shi.
Saboda kaga ya tara nama.
Allah.
Allah kuwa.
Eh, to ai aka gaya ma kumburin jiki shine dambe.
To masu kallo, wannan shiri namu shiri ne wanda ke ba kowa dama na tallata haja ga masu sha'awar tallata haja a wannan shiri namu. Duk wanda ke so ya tallata hajarsa zai kira lambobin wayan da ya gani a screen ɗin wayoyinmu domin ya tallata hajarsa a wannan shiri namu. Kuma shiri ne wanda yake wato tallata hajan a cikin kuɗi sassauƙa. Da haka mai kallo, duk wanda yake so ya tallata hajarsa, a shirye muke domin karɓar tallace-tallacen kowanne mai tallata haja. Wannan shiri kuma na kamar yadda muka sani, a shirin a tattauna da muka da Bakon Alkawoje da kuma Ɗan Yalo, mun taɓo ɓangarori guda biyu: mun taɓo shugaban Gurmaɗa, mun taɓo shugaban Jamawa. To a wannan karin ma za mu taɓo supporters na ɓangaren kudu, domin an san an ce kuku da akuku da cika baki. Za mu taɓo za mu taɓo Alhaji Wase Soja domin mu ji me zai ci.
Ai kowa ya sani, ni da ko kirari ban iya ba. Ko kirari ban ma iya ba ne. Ni kawai na zo damban za a yi, amma ko kirari ni na iya.
Amma a 'Yar Mage.
Ni ba na cika baki na iya ne.
'Yar Mage.
Eh.
Da ka yi dambe da Autan na Aisha.
Eh.
Kuma kamar yadda muka sani, da dambanka da Autan na Aisha, ko mutane suna caka wahala. Eh mun ai daga bakinka ake so a ji yanzu, ka kalli kyamara ne.
A ni wata wahala ne ba wata wahala da na daga jami'a na hitowa.
Daga jami'a?
Eh.
To jami'a menene jami'a? Nan ma jami'a ce ai.
Eh, nan ma jami'a ce.
To yanzu ya kake ganin wannan dambe? Akwai kisa? Tunda wancan bata yi kisa, wannan kana ganin akwai kisa?
Insha Allah mana zan buge shi.
Zaka buge shi a cikin minti nawa? A cikin minti nawa kake ganin zaka buge?
Insha Allah.
Masu kallo, za mu ci gaba da neman Wase Soja domin mu ji daga bakinsa.
A to wannan ba gaibu na sani ba. Ina da sa Allah ya dora ni san shi.
Masu kallo, ku gafarce mu, muna neman Wase Soja domin mu ji shi ma abin da zai ce a wannan tattauna ta Autan na Aisha, 'Yar Mage. Autan na Aisha na ka san abin da nake gani? Kamar kana hangen wani waje, kamar Autan na Aisha kake hango, yasa nake cewa kamar gaban ka ya faɗi.
Ali dama haka yake, kowa ya sani.
Kana dan zuwa baya kaɗan haka ke kamar ya.
Eh mana.
Yau masu kallo, yanzu mun samu Wase Soja a wannan tattauna ta. Wase Soja, barkanka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Aliyu ɗan jarida.
Wase Soja, kai ba kude ne, duk da cewa dai yanzu a gabatar mu nace kuda akwai cika baki. To ga dan wasan ka 'Yar Mage zai fafata damba da Autan na Aisha, damban ₦100,000 a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa gobe Ladi, wanda ya daidai da 8 ga watan 9. Ya kake kallo?
Oh, assalamu alaikum.
Sai dai da alama wasan soja, daga maganan kamar na ga kamar gaban ka ya faɗi.
Ina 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 Ali, ina ina.
Gaban ka bai faɗi ba?
Wallahi insha Allah ba faɗuwa.
Autan na Aisha fa ya ci muku manya da yawa, ya ci muku har rabu ya buge muku.
Da ne.
Da ne?
Da ne.
Kana da ƙwarin gwiwa da yar magen, kana da ƙwarin gwiwa da yar magen ne?
Ba dai ina da kawai insha Allah rabbi da dan alqur'ani.
Wai autan na Aisha ya ce yar mage baya tsayawa, gudu yake.
Na'am.
Autan na Aisha ya ce yar mage baya tsayawa, gudu yake.
A'a, shi a ba tsayawa.
Waye baya tsayawa? Autan na Aisha ne baya tsayawa?
Ai sai ya bi ni ya buge ni.
Shi na Aisha ba tsayawa.
Eh.
Shi na zai buge ni ko.
Eh.
Shi na zai buge ni kawai.
Wai kaji ya ce wai ya bishe buge. Kaga ya yadda baya tsayawa kenan.
A tun ban tsaya.
Autan na Aisha.
Eh.
Ya wuta yana ji na ko dan Allah ta ke gobe. Zan ma kyauta.
Autan na Aisha baya jin ka, yar mage ne kake tare da shi.
Dukan ku biyu, dukan su biyu, in na tsawon Abuja wanda yana kula zama kyauta, dukan su biyu yara na ne.
Eh, da autan na Aisha da yar magen.
Autan na Aisha zai sai dan wannan gobe. Zai ji ba daɗi.
To yanzu wasai soja.
Eh.
Kana ganin kisan damban nan a cikin minti nawa kake ganin za ta yi kisa? Ka san damban an daɗe ba yi ta ba.
In dai insha Allah rabbi turmi ɗaya za ka bashi.
Turmi ɗaya?
Insha Allah.
Wani irin Wani irin ƙwarin ko dai ka je ka ɗan yi bunne bunnen ka a makabarta ne?
Ya yi damban mai kyau. Ba komai, za ka na ji mutum ku da ake Allah ne da wallahi.
To wasai soja, wani kira za ka yi ga kudawa domin tururuwa zuwa kallon wannan wasa?
Gaskiya na gayyata ƴan uwa da abokan arziki zuwa wurin wasan damban zai gobe, Allah kan da lafiya, Marawa, Nasarawa State. Gaskiya ba kudawa zalla, ugawa sai soja. Kowa na wani ina gayyata ƴan uwa da abokan arziki su yi runduna guda zuwa Maraba, Nasarawa State. Ɗan banga su zai gobe bai ɗan alƙur'ani. Wannan
Kuma ka san wasai soja, nan gidan akwai rumfa wanda ko ruwa ake shekawa dan kallo ba shi da matsala ko?
Sosai kuwa, ai gaskiya take zan ƙwallo yayi abin a gani. Ubangiji Allah zai biya shi zuwa lahira. Ko duk wani mai neman rashin zaman lafiya a kansa zai kare. To dan alƙur'ani sai da zaman lafiya a lafiya ko kuma yin lafiya, ba wani rikici ba komai.
Dan kallo zai zo, dan kallo zai zo, ba ruwansa da rana, ba ruwansa da ruwa.
Ba rana, ba ruwa, ba komai.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah gobe ko da za a yi ruwan za a iya cinye masu ba da mara ruwan za ta yi ba ruwa. Idan nima na manzon Allah.
To wasai soja, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. To amma ka tuna fa gurmaɗa fa suna jinka.
A ni na ina fa jira.
Alhaji Sirajo ɗakin gari ya ce duka ɗaya zai maka. Ya ce duka ɗaya zai ma.
Ina babu wannan dukan, ban ganta ba.
Eh.
Wani ɗora hannu.
Eh, da wannan badaman.
A wannan yaɓe da yayi.
Yaɓe kuma?
Ai ba hannu. Yaɓe ne ba hannun kisa ba ne.
To sai soja, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu, muna godiya. To masu kallo kun ji wasai soja kenan, ba kuɗi muka tattauna da shi yanzu a wannan tattauna tamu. To in yar mage, ka ji mai gidanka abin da ya ci.
Eh. Insha Allah.
Ba ya ƙara ma ƙwarin gwiwa?
Za a cika masa burinsa, insha Allah. Sosai ma.
Eh.
Sosai ma.
Ni ka san abu ne na gaya maka, akwai abin da kike bani takaici da kai, abu ɗaya ne. Gangan ka nan kaman ni ina so in ga dan damben an kira shi kamar zai ci kamar zai ci kasa.
Yo nan kira na aka dan ba ake yi na.
Eh.
Ni ai haka nake nan dan ba ake.
A to ko ba dan ba ake ba, to ni din yanzu na dafa ka ba mu dan ba.
Eh to za mu yi mana in ta kama.
Eh.
Ai jaraba ka gani.
Masu kallo, za mu ce ku yi tururuwa zuwa wannan gidan dambe ranar Ladi gobe kenan, domin kallon wannan shahararren dambe za a fafata. Kamar yadda muka gaya muku masu kallo, bara mu karanta muku damben da za a fafata a wannan gidan dambe a gobe Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Damba ɗai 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 har guda bakwai, damba masu ƙayatarwa da burgewa. Damben farko za a fafata tsakanin garkuwar Kurma daga ɓangaren wato Gurmaɗa da kuma garkuwar Dutse daga ɓangaren Kudu, dambe na ₦100,000. Dambe na biyu ko za a fafata tsakanin Sakwara Shagon Habu daga ɓangaren wato Arewa da kuma Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe uku ko za a fafata tsakanin Kaddar Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus da Buhari Shagon Yalo daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai dambe na huɗu za a fafata tsakanin Bahagon Ɗan Kanawa daga ɓangaren Kudu da Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai dambe na biyar wanda za a fafata tsakanin Yar Mage, Yar Mage baki daɗin gwamna muke tare da shi yanzu, da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Wa'anci shine mala'ikan ku. Eh.
A ka daina zagin mutane ne ma.
To, dambe na shida kuma za a fafata tsakanin Manu Shagon Garkon Cindo daga ɓangaren Gurmada da Ɗan Alin Ɗan Shago Ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren Arewa. Sai dambe na ƙarshe wanda za a fafata muku tsakanin Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmada da Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Arewa. Sai dai Bahagon Alkaji da alama kamar an ji ya ruɗe tun daga ya ma ba da kisa.
Aba.
Eh mana, ya ba da kisa. Kuma an ce mai gidanka ne.
Arewa da Gurmaɗa ne. Eh mana.
Eh, gidanka ne.
Da shi da ɗan yalan duka masu gidaje na ne, ba wanda kuma ni zan yi dambe da shi, da shi da ɗan yalan duka ba wanda bai ma abin da.
Gaskiya ne. To, masu kallo, ku yi tururuwa a wannan gidan dambe domin kallon wannan dambe da za a fafata da muka lissafa guda bakwai a wannan gidan dambe da san ƙwarewa da ke nan Maraban Nyanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.